الطاهرين وأصحابه السادة المجاهدين. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. A cikin wannan shiri na makon da ya wuce mun yi magana akan Ar-Rahman Rahim da kuma Malik Yawmiddin. Mun ce Malik Yawmiddin, wato ma'ana dai shi mutum wanda Allah ya jibinta mishi rahma, ya bashi rahma, ya yi mishi ni'imomi iri-iri, mutumin nan ya san cewa lalle da kwai rayuwa bayan wannan rayuwa, ya san kuma akwai sakamako wato da za a saka mutum akan ayyuka da ya yi a nan rayuwa, da abubuwan da ya faɗa, da abubuwan da ya aikata, da abin da ya kudure. Haka muka ce kuma idan mutum ya yi tunani, in ya ga dukkan ni'ima rahama, ni'ima rahama, watakila santi ya ɗauke shi ya faɗa cikin wani abu wanda yake ba daidai ba, to ya tuna Ubangiji mai wa'annan ni'imomi mai rahamomin nan fa kuma sarki ne. Sarki ko ya ce maka ka zo ka zauna tare da shi akan kujerarsa ko kuma shimfiɗarsa, to fa ba a son ka da ka wuce gona da iri, akwai sarauta tana nan. Shi ne a cikin wata aya yana ce na bi ibadiya anni anal ghafurur rahim, ka tunatar ma bayina ni ne mai yawan gafara mai jin kai ga bayina. Ya ga wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce wa anna azabi huwa al-azabul alim, amma azaba ta fa ita ce azaba mai tsananin gaske. Saboda kar su manta, ga rahama a nan, to ga sarauta a nan. Wannan sarauta ita ce da sikeli a hannunta ta auna duk abin da mutum ya yi a nan rayuwarsa. Shi ne Maliki Yaumiddin. Kalmar maliki da maliki ana karanta ta, wasu su ce Maliki Yaumiddin, wasu ce Maliki Yaumiddin. Biyu dukansu Annabi ya yi karatu da su. Wasu sun ce ai maliki ɗin nan ladanta bai kai na maliki ba, tunda maliki harafi fudu ne, harufa fudu ne, akan kowane harafi ko Allah yana ba da lada wato goma goma. Saboda haka karanta da maliki watakila zai fi. Wasu suka ce a'a, ai idan an ce mutum mamallakin wani abu ne amma ba tare da sarauta ba, zai zama ya mallaki wani abu amma ba sarki ba ne. Maliki ɗin nan akwai cikinta sarautan da kuma mallaka duk gaba ɗaya. Saboda haka ita maliki ta nuna Allah Ubangiji shine mai sarauta a wancan ranar, shine mai mulki a wancan ranar. In ka karanta cewa Malik Yawmiddin shine mamallakin wancan rana, amma kasancewarsa sarki ne ko ba sarki ba bai shiga a cikin wannan ba. Amma kace Maliki Yawmiddin, to sarautan ta shiga kuma mulkin ya shiga, mallakar kuma ta shiga a ciki. Maliki Yawmiddin shine mai iko, mai mulki, mai sarauta, mai faɗa aji a wancan ranar sakamako. Domin kalmar addini tana nufin sakamako, tana nufin hanyar ibada, tana nufin ukuba, wato irin jarrabawa na ko kuma wahalar da wahala. To wancan rana duk ya haɗa waɗannan abubuwa. Akwai wahala a ciki, akwai sakamako a ciki, akwai imtihani a ciki, akwai batun addini a ciki. Allah Ubangiji shi kaɗai ne mai wannan iko. Kuma ranar ƙarshe da ake faɗa ɗin nan, ƙudure shi wajibi ne. Da yawa mutane su ce duniya na yau zai tashi, sai dai mutane su mutu kurum, waɗannan su zo, waɗannan su tafi. Wannan shaidan yakan fisge mutane da yawa daga tafarki madaidaici, ya sa su a cikin wannan tunani. Wasu kuma su ɗauka ai wannan ma duk zance ne na cewa in an mutu za a tashi, magana ne kurum, wa ya tashi, to ya kawo labari bayan waɗanda suka tafi. Duk waɗannan maganganu ne waɗanda
dole ka kudura wannan a zuciyanka.
Dole ka Yawwa, akwai, in dai mun fara magana akan mutuwa da rai, akwai abubuwan da za su nuna wa mutum a'a, ai abin da yake tsakanin lahira da duniya, mutuwa da rayuwa, bai wuce kamar faɗin girman zare guda ba.
tabbas ce akwai wannan rana.
Abun wato abun kankani ne ƙwarai, kankani ne abin da yake tsakani. To saboda haka shi Maliki Yawmiddin dole A yi imani cewa lalle in an mutu za tashi. Kuma a nan ya wajaba mutum ya kyautata ayyukansa saboda ya samu sakamako mai kyau a wancan ranar. Kuma a wancan ranar an ce malik yawmiddin, Allah Ubangiji malikul duniya wa malikul akhir, shi ne mai mulki a duniya da lahira. To me yasa aka keɓe mulkinsa a nan da wancan ranar? A nan ƙananan sarakuna ko kuma sarakunan duniya su ma suna ce su ma sarakuna ne.
Haka.
Amma a can ba sarki sai shi.
Sai shi kaɗai. Sai Allah.
Sai Allah. Babu wani mai mulki, babu wanda zai yi da'awar cewa yana da wani abu. Ya zai? Gashi nan mun zo duniya, lokacin da jariri zai fita daga cikin uwarsa, in an bashi baki zai iya ce yana da wani abu ne? Ya zo haka tsirara, bashi da komai. Haka ran da zai mutu, duk abin da ya tanadar a duniya, tara a duniya, zai bari a nan. Zai je kabari bashi da komai.
Sai in ya tashi, ƙyallen da za a rufe shi.
Ƙyallen da za a rufe shi da shi. Wannan ma in ya zama nashi ko halal ko wani ya bashi, amma watakila ma ya zama shi ma wani abu daban ne. Da zarar shigansa kabari a tuɓe shi, in ya zama na haram ne, ya zama shi ma taimako ne akan azabar. To in ya tashi da kabarinsa ɗin nan, ba zai taɓa tunanin cewa shi ya mallaki wani abu ba. Ba shi da komai, balle ya ce yana da sarauta ko ya ce yana da wani abu. Idan mutum ya mutu, kowa ya sani, zai bar mutum uku.
A baya.
A baya. Mutum ɗaya dama ba zai fita rakiyansa ba, zai zauna a gida daga mutanen shi, zai bar mutum uku. Ɗaya ɗin nan ko rakiyarsa zuwa makabarta ba zai yi ba, yana zaune a gida. Menene wannan? Dukiyarsa. Duk abin da ya mallaka baya bin shi zuwa kabari.
Suna nan a gida.
Suna nan a gida.
Da motoci, da gidaje,
duk gaba ɗaya an gama da su. Abu na biyu, danginsa, abokansa, mutane waɗanda suna ‘Yan uwansa, ‘ya'yansa.
‘Yan uwansa.
To duka dai za su raka shi, amma ina in sun kai shi bakin kabari, to nan aka gama. Har ma sai ka ji nan fa a toshe nan sosai, a ƙara, a sa abin nan, a sa ƙasa a nan, wannan gaba ɗaya a raba shi da duniya, an rufe shi cikin rami.
Kirif.
Kirif. Sai su dawo duk su bar shi. Sun dawo kenan, iyakarsu nan suka tsaya.
To.
Wanda zai shiga da tare da wanda zai tafi tare da shi ɗaya ne, aikin shi.
Ayyukan shi.
Ayyukan shi ɗin nan su za su shiga tare da shi kabari. In shi mutumin kirki ne, sai su kasance tare da shi, su zama abokan hiransa, su zama abokan sawwaƙe masa. In kuma sun zama, in ayyukan sun zama na ɓarna kam, a nan sai su ƙara azabarsa, su ƙara azaba a kan shi sosai. Duk abin da zai same shi na imtihani da wahala, su ma suna ciki. To, shi maliki yawmiddin ɗin nan ya zama haka saboda bayan an gode wa Allah, an yi menene menene da abubuwan da dai muka faɗa ɗin nan, to dole kar a manta da wannan ranar ƙarshe ɗin nan. Kuma imani da wannan rukuni ne cikin aƙidar addinin musulunci, saboda wannan shine abin da su kafirai sun ɗauka idan sun mutu dai ba sa tashi. Ya mutum ya mutu zai tashi? Man yuhyi al-izama wa hiya ramim, wa zai raya kasassu bayan sun zama, wato bayan sun narke, Sun dudduge.
diddige.
Ubangiji ya ce, "Qul yuhyiha allazi ansha'aha awwala marra wa huwa bi kulli khalqin alim." Ka gaya musu zai raya ta wanda ya halicce ta tun farko, ya halicce ta ɗin nan, shi ne zai raya ta. Wa huwa bi kulli khalqin alim. Shi masani ne ga duk abin da, masani ne ga duk abin da wato ya shafi abu. To, abu biyu ya kamata mu gane su.
Haka.
Akwai rahma da ilimi na Ubangiji. Wa'annan sifofi ne guda biyu waɗanda sun shafi komai da komai, ba abin da zai fita daga cikin su. Don haka Ubangiji ya ce, "Rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma." Ya Ubangijinmu, ka ishi dukkan abubuwa da rahamarka da kuma iliminka. Iliminka ya ƙunshi komai da komai, rahamarka ta ishi komai da komai.
Haka.
To, wani mutum yana zato in an mutu ba za a tashi ba. Ya ce ma 'ya'yansa, "Ya 'ya'yana, kun san ni?" Sun ce, "Eh, mun san ka."
San dai tun da nake bai yi muku laifi ba. Suka ce a ba kai mana laifi ba, sai dai kun san dai kuma bai yi wa Allah wani abun kirki ba. Sun ce wannan wannan ma mun sani.
In ji shi.
Yake musu to kun ga Allah in ya same ni, Allah alam abin da zai yi mini kan ba za san kanshi ba. Saboda haka ina roƙonku in na mutu ku ƙone ni da wuta.
In ji uban.
In ji uban, ku ƙone ni da wuta har na zama toka. Idan na zama toka sai ku ɗauke ni lokacin da iska yana kaɗa ku kai ni ku yaɗa ni rabi a cikin ruwa rabi kuma ku je jeji a jajjefar da wannan abin nan Tokar.
A jeji. Tokan.
Saboda ina jin tsoro in Allah ya kama ni abin da zai yi mini ban sani ba. Kaga nan mutumin nan ya kwatantu da siffa guda biyu waɗanda jahilci shi ke sa mutum ya faɗa a cikinsu.
Haka.
Siffa na ɗaya, wato ya zaci Allah Ubangiji ba mai iko ne, wato Allah Ubangiji ba shi da iko akan dukkan komai, ko kuma Allah Ubangiji akwai abin da zai kubuce masa. Na biyu, Allah ba masanin komai ba ne, wa'annan abubuwa ƙwayuka na toka da aka yayyafa shi kenan abin ya ƙare.
Shi kenan, eh, sun ɓata kenan.
An ce mutumin nan da ya sadu da Ubangijinsa ran shi kenan, sai Ubangiji ya ce ma tekuna ku tattara abin da ya isa gare ku daga gawar wannan mutum ku kawo. Suka tattara suka kawo. Aka ga tudu wato jeji kuma ku tattara abin da yake naku ku kawo.
Ku tattaro naku.
Aka tara, sai aka shirya shi ya tsaya a gaban Allah ga mutum da komai, aka sa masa abin nan ruhi, rai.
Aka maida masa da ransa.
Aka maida masa ransa, sai aka tambaye shi.
To.
Ubangiji ya tambaye shi, kai wane yake? Na ya Ubangiji. Me yasa ka yi wannan? Yace ya Ubangiji na yarda da kai, ina imani da kai, amma wallahi wallahi ina rantsuwa da kai tsoronka na ji.
Allahu akbar.
Tsoronka na ji in na shiga hannunka don ban yi abun kirki ba. In na shiga hannunka to ban san abin da zan yi ba.
Shi yasa ne wannan abu.
Shi yasa na yi saboda wannan kai wannan, saboda haka na yi. Yace to saboda tsoro na ne kai haka ko? Yace eh. To abin da kai sabo amma ya zama ibada, ku je ku sashi aljanna. Aka je aka sashi aljanna. Saboda haka musulmi ya kudure tashin kiyama nan kar ya manta da shi. Manzo Allah ya ce kana duniya, iza asbahta fala tantazir al-masaa wa idza amsayta fala tantazir as-sabaha. In gari ya waye kar ka jira dare, in dare yayi kar ka jira, wato kar ka ce abin da ya kamata ka yi shi yanzu ɗin nan ka ce sai gobe.
To ka yi shi. To ka yi shi yanzu.
A'a, In gari ya waye abin da ana neman ka yi da rana ɗin nan ka yi shi tun dare bai yi ba.
To ka yi.
Abin dare kuma ka yi shi cikin dare tun gari bai waye ba. Kuma ka kasance a duniya yake kamar matafiyi ne ya gaji tsakiyar rana ya samu inuwa na wata itaciya ya zauna Ya huta.
Ya huta.
A ya san ƙarshe zai tashi ya tafi. Ka ɗauki duniya haka take. Shi ne Wurin hutawa ne, ba wurin zama ba ne.
Wurin wuri ɗan hutawa. Ba da ba wurin
To shi ne maliki yaumiddin. Maliki yaumiddin. Ubangiji maɗaukakin sarki shine mamallakin wancan rana inda yake cewa limanil mulkul yau. An ce dukkan halitta su ce lillahi alwahidul qahhar, wasu kuma suka ce ina halitta a lokacin, shine yake ba wa kansa amsa ya ce lillahi alwahidul qahhar.
Shi da kansa zai ba
Shi da kansa ya ba kanshi amsa. Ai mulki babu abokin tarayya, babu kini a cikinsa ga Allah, shi kadai ne mamallakin komai da komai. Kuma duk wanda ya mallaki wani abu da akwai abin da ya kubuce masa. Duk wanda ya mallaki gida ko mota ko abin nan ba shi ya halicce shi ba. Amma Allah ya mallaki, ingance ya mallaki abu to ya mallake shi, ya halicce shi kuma ya bautar da shi. Duk uku suna nan. Malik yawmiddin. To bayan musulmi ya duba Fatiha da abin da ta kunsa waɗannan abubuwa har aka zo kiyama, aka inganta abin da ya shafi kiyama na tunaninta da yarda da ita da kuma jiranta da aiki, kullum mutum yana kan shiri. Ubangiji ya koma yana koya mana abin da za mu yi shi a rayuwa. To tun da waɗannan abubuwa duk an yi mana ne, babu aka halicce mu. Bayan mun zo ba mu da ikon yin komai, aka ni'imtar mana da abubuwa iri-iri, gaɓoɓi da aka ba mu da irin abubuwa na riƙin rayuwa, na jin daɗin rayuwa da aka yi mana, da abinci da arzutawa da aka yi mana, lafiyan jiki, ‘ya'ya, dukiya da aka ba mu, duk wa'annan da kuma jinkirta a rayuwa da aka yi mana, duk wa'annan ni'imomi ne. Menene abin da mu muka yi a ciki? Babu.
Abin da muka yi, ba mu halicci kanmu ba, ba mu arzuta kanmu ba. Har jin kai da muke ji na rahaman da aka ce mu yi wa kowa da kowa a duniya shi ke sawa a ranmu, sannan mu yi. Ba mu da wani ikon yin wani abu. Har ma fatan mu samu abin da ya shafi Arrahim ɗin nan gobe a lahira ɗin ma, shi ma shi ke sa a ranmu, mu ba mu da wani iko a ciki. Hakanan imani da yarda da cewa lalle za a koma a shiga hannun Allah a ranar ƙarshe, ya yi mana hisabi, ya yi mana sakamako, duk waɗannan abubuwa ayyukansa ne, mu ba mu da komai a cikinsu. Shi ne a nan bayan duk wannan gaibe ne sai aka koma mana an ce, ku ce iyyaka na'budu.
Iyyaka na'budu.
Kai Ubangiji wanda ka yi mana waɗannan ni'imomi duka, gare ka muke ibada, gare ka muna bauta. Iyyaka na'budu. Amma wannan ibada, kamar yadda dai muka faɗa, mun ce ibada dai ma'ananta shine mutuƙar girmama Ubangiji, mutuƙar son Ubangiji ko kuma son abin da ake masa bauta. Ka girmama shi mutuƙa, ka bauta mishi mutuƙa, ka keɓe shi da duk abin da ya shafe shi da dai sauran abin da muka faɗa a da. To wannan abin ya fi ƙarfinmu. Mun ce manzo Allah ya ce abin da ake nufi da imani ko kuma ibada, bishiya ne tana da rassa fiye da 70. Toliyarsu kuma ƙolinsu shine la ilaha illallah. Na ƙasa gaba ɗaya shine wato share hanya ko kuma gyara hanya. Yawwa. Ba haka muka ce ba?
Haka.
A tsakanin nan kuma da akwai dubban fuskokin ibada. Duk gaba kiɗansu sunansu ibada ne. Tun daga farillo, izuwa nafilfili, izuwa kyawun ɗabi'u, zuwa kyautata wajen mu'amala da mutane da dai sauransu. Duk sun shiga cikin batun ibada. To, me ya kamata a yi a nan, tunda abun ya fi ƙarfinmu? Ya koya mana mu bauta mishi, sai koya mana hanyar roƙo. Wa iyyaka nasta'in, kuma muna neman taimakonka, muna neman taimako daga gare ka akan wa'annan abubuwa na ibada, don mu kaɗai ba za mu iya mu yi ibada ba. Ka taimake mu, ka nuna mana ibada. Taimako na ɗaya shine nuna maka abin da ya zama ibada. Shine ya aiko da manzanninsa, ya saukar da littattafansa don su nuna maka menene ibada, kuma su nuna maka yaya ake gudanar da ita. Don haka kowane annabi bayan ya yi bayani da baki, ya tashi kuma da jiki ya nuna wa mutane, ya aikata practical yadda mutane Za su gani.
ya aikata, gani.
Sai to, bayan ya nuna mana ibada, ya nuna mana yadda za a yi ta, ya bayyana mana wace ibada ake karɓa. Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ddin. Ba umurce su ba da ibada face su bauta wa Allah bauta na ainihi, na gaskiya, Na haƙiƙa, halin kasancewarsu masu sakankancewa ne ga Allah, suna ibadan nan don Allah.
na haƙiƙa.
Shine a nan magabata na ƙwarai, cikin su Fudail ibn Iyad, sun ce duk wata ibada tana da sharaɗi biyu. Na ɗaya, ta zama sawaba. Na biyu, ta zama kyakkyawa, wato sawaban wa hasanan. To menene sawaba? Ta dace da sunna, ta dace da abin da manzo Allah ya zo da shi. Wannan ita ce ibada. To me hasana? Mutum ya nufi Allah da ita, kar ya yi ta saboda riya, ko saboda yabon mutane, ko saboda daraja, ko saboda a ce mai ibada ne, ko a ce waliyi ne, ko a ce menene menene, duk waɗannan abubuwa.
Ya yi ta saboda Allah.
Ya yi ta saboda Allah. To, bayan ya nuna mana wato mu yi mishi ibada, kuma ya nuna mana ainihin ibada, kuma ya aiko mana da annabawa da manzanni, ya sauka mana da littattafai waɗanda sun ƙunshi bayanin wannan ibada, ya nuna mana to wannan ibada duk da an bayanin da aka yi muku ba za ku iya ku yi ba sai da taimako na. Kamar yadda na nuna muku a can, ku ce bismillahi a farawarku na kowane irin aiki, kuna neman wato abin nan izini na, kuna neman taimako na, kuna neman yin tabarruki da sunana. To a nan ɗin ma haka yake, tunda ba ku da haul, ba ku da kuwa, ba ku da wata dabara, ba ku da wani iko. To ku roƙe ni, ni in yi ibadan da kuke nema ɗin da ku. Ma'ana ku neme ni in taimake ku har ku yi ta. Shi yasa duk wani abu da musulmi zai yi, in ya lura, farko zai shiga ran shi.
Farko zai shiga zuciyar shi ya ji yana so yi wannan abu. Ta abun nan ko in bai sani ba, ba zai iya yi ba. Saboda haka ya buƙaci annabawa, ya buƙaci littattafai don ya san abin da zai yi ɗin nan. Shigansa zuciyarsa shine taimakon Allah Ubangiji maɗaukakin sarki. Allah sai halicci abin a hannayensa ko a tunaninsa, ya taimake shi har ya yi shi. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Kai kadai muna keɓewa da ibadanmu, kuma daga gare ka kai kadai ne muna neman taimako. Ka taimaka mana ya Ubangiji. A nan sai ci gaba da bayani cewa idan ku yi wannan kuma ku nemi shiriya, ihdina siratal mustaqim. Ya Ubangiji, cikin ibadanmu da neman taimakonka duka muna neman ka shiryar da mu tafarkinka madaidaici. Yaya shiryarwa? Wato ka shiryar da mu, ka nuna mana tafarki madaidaici, kuma ka tabbatar da mu a kansa. Ka shiryar da mu, wasu waɗanda suna ciki already sun shiga ciki kuma ka tabbatar da mu. Sai ce ihdinas siratal mustaqim. Siratal mustaqim, wasu sun ce siratal mustaqim qur'ani ne, wasu sun ce musulunci ne, wasu sun ce annabi da sahabansa ne. Duk dai maganar ba ta yi nisa ba. Ma'ana dai tafarki madaidaici ita ce siffan da Allah Ubangiji ya kaddara ta, ya yarda da ita a ga bayinsa su kasance a kai. Tunda Aisha take annabi da aka tambaye ta yaya ɗabi'un annabi a halin take, alƙur'ani. Ma'ana dukkan abubuwa kyawawa na ƙur'ani sun zama sifofi ne na annabi. Duk abubuwa kuma na wato munana da suka zo a cikin ƙur'ani, to annabi ya nisance su. Saboda haka annabi da sahabansa suna kan alƙur'ani, suna kan addini yardaje a wurin Allah, wato musulunci. Sai aka zo aka yi bayani siratal ladina an'amta alaihim. Tafarkin wane ne? Tafarkin waɗanda ya Ubangiji, tafarkin waɗanda ka ni'imtar musu, ka ni'imtar musu da annabci da manzanci, ka ni'imtar musu da siddiƙanci, ka ni'imtar musu da shahada wajen yaƙi ko kuma shahada a gida. Gaba ɗaya abubuwan da aka hana ɗin nan, waɗanda su ba sifofin annabawa da manzanni ko kuma shuhada, siddiƙai ko kuma shahidai ko salihai ba, waɗannan sifofi duka ya kamata musulmi ya guje musu. Sifofin kirki waɗanda su waɗancan sun kwatantu da su ɗin nan, akwai abin da zai fi ƙarfin shi, to ya yi gwargwadon abin da zai iya a ciki. Shi ne dai abin da a taƙaice Fatiha ta ƙunsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya nuna mana idan Fatiha an karanta ta har an zo ƙarshe, kada a manta da amin. Kalmar amin ɗin nan suna ne daga cikin sunayen Allah, kuma ita ce khatimi, kamar an yi wa mutum takarda, wato an yi wa mutum, an ba shi takardan wani abu, aka sa stamp, an yi sign, an sa, an yi signature, an gama masa komai da komai. Wannan takarda in cek ne, in menene, zai iya samu amfani shi ko? Duk addu'an da kai kace amin, to Allah Ubangiji ya riga ya yarda da shi, ya karɓe shi. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam wata rana yana wuce sai ya ji wani yana addu'a, yana ce, yana addu'a, yana addu'a, yana ce masa to aujib, aujib, har zuwa ƙarshe. Sai wani sahabi ya ce manzon Allah me ya aujib? Ya ce ce amin ƙarshe, wato ya tabbatar cewa abin da ya nema din an bashi.
An bashi.
An bashi. Ya ce ya zai yi? Ni ya ce amin za a bashi. Saboda haka duk abin da ka yi na addu'a ka ce amin.
Amin.
Kuma mutumin da ya ce ka kana addu'a ya ce amin, shi ma abokinka ya samu.
Shi ma ya samu, Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Akramakallah, lokaci yayi.
Ashe.
Anan za mu tsaya sai kuma wani sati insha Allah.
To madalla.
Mun gode ƙwarai da gaske.
To madalla.
Mun sake mun yi rounding up Fatiha.
To madalla.
Insha Allah sati mai zuwa kuma za mu tashi akan wani shiri na daban.
To shikenan. To shikenan.
Mun gode ƙwarai da gaske.
To madalla.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. جماعة السلام alaikum, barkamu da saduwa a cikin wannan shiri na hikimar musulunci fitowa na 14. Kamar yadda aka saba gani da jagoran shirin Sheikh Sharif Ibrahim Saleh. Akramakallah, barkamu da saduwa.
Barkanmu, barkanmu dai. Alhamdulillah.
A yau za mu tashi akan wani sabon shiri na rai. Menene rai?
Madalla.
Akramakallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وخاتم النبيين وسيد الأولين والآخرين وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه السادة المجاهدين. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Haka.
Kamar yadda dai an sani a shirin da ya wuce duka a makonnin da suka wuce don muna magana akan Fatiha ne.
Haka.
Yau za mu yi magana akan abin da ake ce masa rai.
Haka.
Da Larabci ruh. Ruh.
Ruhi ko?
Ruhi, ruhi Hausa ne.
Hausa ake Duk sunan rai ne.
Duk sunan rai ne. To, abin da ake nufi ruh, wato rai, abu ne wanda yake Allah Ubangiji ya ambatonsa a cikin Ƙur'ani a wurare da dama. Kuma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an tambaye shi game da rai kuma ya ba da amsansa.
Akan
Wato amsan ba shi ne ya bayar ba, Allah ne ba da amsar.
Haka.
A cikin sahabai sun ce muna zaune da Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ga kafirai sun zo sun tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga rai. Wata rana, wato sau biyu ne aka yi a Makka, su kafiran Makka suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama daga rai. Madina kuma Yahudawa suka tambayi har wa yau daga rai. Allah Ubangiji ya gaya wa annabinsa a cikin Ƙur'ani, wa yas'alunaka anir ruh, ana maka tambaya menene rai. Qulir ruhu min amri rabbi, ka ce musu ita rai lamari ne daga Ubangiji na wanda mutum ba zai sani ba. Wa ma utitum min ilmi illa qalila, ai ba a ba ku komai na daga ilimi ko sani ba sai dai abu kankani. Don haka ilimin ku game da rai ya takaitu ƙwarai, ba za ku iya ku sani Ba za ku iya ganewa ba.
ba za ku iya ganewa.
Kuma wannan abu ya zama mu'jiza har zamanin nan da ilimi ya ci gaba ƙwarai, Ilimin kimiyya ya yi zurfi, ya tattaɓo abubuwan da da can ko mafarki ba a yi da su, ya kai kuma wasu abubuwa sun kamaci ma shirka a cikin abin da suke yi.
Ya yi yawa.
Amma duk da haka har yanzu ruhi ɗin nan ba san inda yake ba, ba san kuma shi menene ma ba.
ba san inda yake
Har yanzu duk abin da ake yi na jarrabe-jarrabe ne da abubuwa na bincike da ake yi, su je wata, su je sauran Manya-manyan taurari, su ziyarci wasu duniyoyi, duk ba abin da ba a yi ba.
hawa wata waɗansu duniyoyi.
Amma duk da haka har yanzu dai wannan wato tambayar ta zama tana nan ba ta da ansa.
Tana
Menene rai?
To Ubangiji maɗaukakin sarki ya gaya wa annabinsa bayan an ce sahabai sun ce bayan aka yi mishi tambaya ɗin ya yi shiru bai ba da amsa ba, sai can aka gan shi alamu na wahayi sun bayyana tare da shi, wato tattare da shi, sun ga ya fara shiga cikin halin da in wahayi zai sauka za ta same shi ɗin nan na wuya. Can sai ya tashi, da ya tashi sai ya karanta Bismillahir rahmanir rahim, yas'alunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Rai tana daga cikin lamari ne, yana daga cikin lamari ne na Ubangiji na, kuma ku ba a ba ku wani, wato ba a ba ku wani abu na sani ba sai abu kankani. Saboda haka kar ku dami kanku da sanin ruhi, domin ka.